Ƙarshen 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga ya zo da yardar Allah, kamar yadda rundunar sojojin Najeriya suka lashi takobi tare da yin wani kyakkyawan shiri. Jama'a, don Allah idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda abin yake. Rundunar sojojin Najeriya ta lashi takobi tare da shan alwashin kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma duk wasu kasurguman 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Kamar yadda a kwana-kwanan nan za ku ji nasarorin da rundunar sojojin ta samu a kan 'yan bindiga da kuma wasu 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya, yayin da ta hallaka da dama daga cikinsu ta tura su zuwa barzahu. Sanin kanku ne dai a 'yan kwanakin nan an bayyana waɗannan nasarori da rundunar 'yan sanda da kuma na sojoji da sauran jami'an tsaro suke samu a yankin arewacin Najeriya ta hanyar hallaka waɗannan 'yan bindiga. Sanin kanku ne dai yau kimanin shekaru 10 kenan ana fama da hare-haren 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya, kama daga kan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, ƙungiyar Ansaru da ƙungiyar ta'addanci na ISWAP da hare-haren 'yan bindiga masu kidnapping ɗin mutane, wanda hakan ya sa rundunar sojojin Najeriya ta ga ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen lasar takobin ganin ta kawo ƙarshen 'yan bindiga, wanda a kwanakin baya za ku ji yadda aka hallaka Halilu Sububu, wanda mai gida ne ga shahararren kwamandan 'yan bindigan nan wato Bello Turji. Bayan hallaka shi, daga baya aka samu wasu abokanan Bello Turji waɗanda su ma da tawagarsu na ta'addanci, yayin da rundunar sojojin ta hallaka su. Wanda za ku ji rahoton da muka kawo muku akan yadda rundunar sojojin suka ce saura Bello Turji a waɗanda za a hallaka ɗin. Don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan al'amari.